Sun yi sharri ga masu faɗin littafin Allah, to an riga ku, ku makararru ne, kuma na bayan ba su riba ba. Kazzabar qablahum qaumu nuhin, kafin su mutanen Nuhu sun ƙaryata. Duk mutumin da zai faɗa wa duniya abin da Allah ya ce, duk mutuncinsa sai ya zama mara mutunci a wajen marasa mutunci. Domin duk duniya babu wani ɗa da Allah yake ji da shi irin wanda ya mai da shi annabi. Amma ka kalli maguzawa, yadda duk annabin da ya zo sai sun ce masa ƙarya yake, zage-zage ma. Yanzu Allah zai ba mu labarin irin zage-zagen da aka yi wa annabawa. Ya ce fa kazzabu abdana, sun ƙaryata bawan nan namu Nuhu, wanda dai shekara 950 yana wa'azi ana ƙaryatawa. Ka san bala'in ya kai bala'i. Wa qalu majanunun, da sun tsaya iya ba su yadda ba, ba sa mai ƙazafi da ƙarya, suka ce kai wannan mahaukaci ne. Kaga wannan ƙazafi ne. Kaga jahili wawa yau kuma me yake cewa shi kuma da Ƙur'ani? Yawwa, shi kuma abin da zai ce da Ƙur'ani kenan. Su kuma waɗancan wawayen abin da suka ce da Annabi Nuhu, suka ce mahaukaci ne. Wa zai saurari mahaukaci ma kuma? Kuma bayan an ce mai mahaukacin, wasdujira, kuma aka tsawatar da shi, aka firgita shi, aka ce kan mu ƙara jin irin wannan a garin nan. Wataƙila waɗannan mutane ba ma ƙila ba ne, garanti ne, babu musulmi a cikinsu. Amma a yau idan Allah bai ɗaga masa ƙafa ba, ina musulmin da kuma suke tsawatarwa ba su son jin ƙur'ani, bayan ba su son jin ƙur'ani har ƙarya suke wa ƙur'anin? Idan Allah bai ba waɗancan sun zauna lafiya ba, kai waye zai baka ka zauna lafiya? Idan akwai uzuri, ya kamata a yi wa maguzawancan uzuri. Dama ba su ce sun yarda da Allah ba, ba su ce sun yarda da annabi ba. Kai ka ce ka yarda da Allah, ka yarda da annabi, amma ƙur'ani abokin gabanka. Kuma ƙur'anin fa annabin ne ya zo da shi kuma. Saboda haka maganar cewa za ka ce da mutane ga abin da Allah ya ce kai farin jini, wannan shafin ka rufe shi, babu ranar. Ka rufe wannan shafin kawai. To amma inda take da daɗi, Allah sai ba mu sata amsa jama'a. Yau gashi sun ƙaryata bawan Allah Nuhu, sun ce mai mahaukaci ne, wasdujira, sun tsawatar da shi, sun firgita shi, sun ta mai da hankali. Maimakon ya ce to ni ma duk yadda za a yi bari a yi, sai ya ce fada rabbahu, sai ya roƙi mahaliccinsa. Jama'a, kar kai sassauci, kada kai sanya, kada kuma kai shakka. Duk fasikin da ka ja wa aya yake cewa Kala Kato, koma ka gaya wa Allah, ka ga wulaƙancin da zai sauka a kansa. Ka ga wulaƙancin da zai sauka a kansa. Allah sai ya nuna maka, ka daina shakka. In ma kai shakka, kai ba musulmi ba ne. Kamar yadda nan Nuhu ya koma ya ce fada arabahu, kai ma koma ka roƙi Allah ya isan maka. Allah sai ya isan maka instantly, ba tare da ɓata lokaci ba. Ya ce mai anni magalubun, ya ce Allah yau fa an fi ƙarfi na. Ya faɗa, an ƙaryata, an ce mai mahaukaci, an razana shi, an firgita shi. Ya ce fa fantasir, Allah sai dai taimakonka. To kai ma nemi taimakon wajen Allah ka gani in Allah kuma duk mai irin wannan fa baya gama lafiya jama'a. Yanzu in sikirinin za a yi mai zagin Ƙur'ani da wannan kalmar, kamar yadda maguza suka ce da annabi mahaukaci, suka ce mai mawaƙi, suka ce mai matsafi, suka ce mai ɗan ƙalaƙato, babu wanda ya taɓa gama lafiya a duniya. Wallahi tallahi babu shi. Saboda ka kar ka riƙa damun kanka, ka sa wa kanka haƙuri, kana nan zaune za ka ga Allah ya aiko. Ƙur'anin ne ake mai wato mai shiga shantin ƙadangare, shi yasa har mai faɗan yake ganin cewa yana da wata damar da zai kai labari. Ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake. Kuma ko ta hana sai kawo fa'ul littartibi ma'a ta'aqibi. Allah ya ce mun karɓi addu'ar yanzu yanzu. Yanzu da wasu suka koma daji suna sa ku cikin bala'in, kun maganin abin. ‘Yan uwanku ne fa mutane, ba ruwan saman ba. Kuma wallahi duk bala'in dalilin barin Ƙur'ani ne. Ba wani makama bakin zare, bakin zare mun san shi. Mutane, mutum yana sallah yana faɗa da Ƙur'ani, ina ne, yaushe ne bala'i ba zai afka masa ba? Sai ce mun buɗe sama bima'in, da wani irin ruwa munhamir wanda yake kwarara. Jama'a, duk jami'an tsaron da ake da su a Najeriya, wai ba za ka tambayi kanka ba me yasa suka kasa maganin bala'in da muke ciki yau? Kai ba ka da hankali ne wai? Gashi nan da yake Allah ya haɗa mu, mu ƙasan da ba jami'an tsaron ba, kullum kokowar zagin Allah ake yi. A ja aya ka ce ƙalaƙata ake yi, ka zagi Allah, so kake kuma jami'in tsaro ya ma maganin ɗan ‘yan ta'adda. To ai kai ne ɗan ta'adda lamba ɗaya. Wallahi kai ne ɗan ta'adda, gara jami'in tsaro ɗan ganye ma da kai.
Wallahi gara ɗan ganye da kai. To yanzu ba za mu tambayi kanmu ya aka yi suka kasa, kuma dan Allah ya sake mana gori, yanzu ba zaɓe aka yi a kudu ba, ana ta ihu an kai jami'an tsaro wajen 30,000, ɓangaren soja dubu kaza, civil defense dubu kaza, an kai su. Eh, su ba da tsaron a yi menene, su ba da tsaron a yi zaɓen a zauna lafiya, kuma su hana mu tsaron saboda kuma kun hana littafin Allah motsi. A ba 'yan siyasa tsaron su yi zaɓe, kana ji kana gani, kai kuma a hana ka tsaron. Kuma duk iya dabaran mai tsaron an yi ta abin ya gagara. Amma ga tsaron a dawo ƙur'ani a gani mana. Amma masallaci ka shiga kana zagin ƙur'ani, kana sukan ƙur'ani, yo ai gara jami'in tsaro ɗan ganye da kai. Shi yasa ka daina ganin laifin jami'an tsaro, ka ga laifin miyagun malamai wanda suka hana mutane ganin mutuncin littafin Allah da manzon Allah ya zo da shi. Kuma a hakan ma wai a zo a cika da buguzin, a yi maka damfara, wai a hakan ma kai su ne masu ƙauna annabi. Annabi ya zo da ƙur'ani, ka riƙa sukan ƙur'ani ka ce kana ƙaunarsa, wallahi ƙarya kake yi. Wannan labarin ka je ka gaya wanda bai samu arzikin hankali ba kawai. To gashi sama ta buɗe, sai Allah ya ce to sai ku sa jami'an tsaron da za su tara ruwan, ƙasa kuma wa fajjannal araba. E, mun buɗe ƙasar kuma uyunan ta zama gurbi gurbi, idanu idanu na ruwa. Faltaqal ma'u, ruwan sama da na ƙasa ya haɗu, ala amrin qad qudira, bisa wani al'amari da an kaddara. Ka gaya min jami'an tsaron da za su yi wannan magani. Kuna ƙaryata littafin Allah, sai Allah ya haɗa ku da bala'in da za ku rasa maganinsa gaba da baya. Kowa aka motsa zu, ka zagi ɗan sanda, ka zagi soja, ka zagi waye, dan me ba ka zagin miyagun malaman da suke hana mutane alƙur'ani? Wannan miyagun malaman sun fi ɗan sandan matsala, sun fi ɗan sandan sharri cikin al'umma, sun fi ɗan sandan bala'i cikin al'umma. Duk wata fitina da haɗa rigima tsakanin bayin Allah da Allah, malaman ne ke yi, ba jami'an tsaro ke yi ba, malaman ne ke yi. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma ka faɗi gaskiya a ce ka zagi annabi saboda sun ƙware da sharri. Shine karatun. To shi ma Allah ne mai munafici ne ba bai gane ba? To shikenan ai sai a zuba mu gani. Saboda ka daina ɗauke hankalinka, bakin zaren yana wajen ƙur'ani. Wa Allah wastaqamu ala dariqati la asqainahum ma'an gadaka. Ku tsaya kan tsarin Allah mana a gani. A gwada, na shayin wata magana, na ce kun ga dai baya an gwada, wancan na wancan ƙungiya, wancan na wancan, wancan na wancan, har yanzu daga mai shekara 70 ko 80 har yanzu bai ga an samu zaman lafiya ba. To a gwada bin ƙur'ani na wata 3. Na wata 3 kawai, tunda ƙungiyar dama ƙarya ce, ka zubar da ita ka dawo ka ce sunanka musulmi, a gwada wata 3. To daga nan ne ba a samu canji ba fa sai a yi haihata haihata, kuma wallahi sai an samu. Wallahi sai an samu. So daga ni yanzu ni ina magana da karan kaina, ba na ganin laifin jami'an tsaro fiye da laifin miyagun malamai. Mutum ne fa ya zo zai wa'azin musulunci, kuma shi Annabi Muhammadu da ya zo da Ƙur'ani ya kama sukan alƙur'anin da annabin ya zo da shi kuma. Ka ce kuma za a zauna lafiya? Kuma ka je kana zagin jami'in tsaro, ga wani jami'in ɗan ta'adda kuma yana zagin annabi a masallaci. Sai ce wa hamalnahu.
وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر.
Ya ce wa hamalnahu ala zati alwahin, mun ɗauki Nuhu akan wata na'ura zati alwahin wadda take da falanki wa dusur, tare da ƙusoshi kuma aka yi falankin. Sai Allah ya bakka a basirar da yama sai ka gano kimiyya. Yanzu ba ita aka gano ba. A buga ƙusar a katako ta riƙe ta zauna lafiya. Ka ji ƙur'ani shi ya gaya wa kafinta ya haka. Kana cewa ba raka wa ƙur'ani jakin Haɗeja. Tajari bi a'ayunina. Allah ya ce za ka ga jirgin yana gudu bisa kulawata, wai don ɗauke hankalin musulmi a hana su gane ma'ana aye, sai aka ce tajari bi a'ayunina, suna gudana da kulawa Abubakar da Umar da Usman da Ali. Ni kuma sai na ƙara da dogo, su biyar. Ko suna ina kuma Allahu a'lam. Yanzu musulmi ya kamata ya dinga ɓata lokacinsa in ba ɓatan basira ba. Yanzu lokacin tambaya ina raka'a ake tambaya, za ina za a zauna lafiya, Kama mutane da yanka su da kashe su ya ishe mu, shi ya kamata mai hankali ya tsaya da tambaya. Sai ce jaza'an liman kana kufira, ka gama bani lima jahuli, sakamako ne ga wanda aka kafirtar. Yanzu mutanen da suke faɗa da Ƙur'ani, suke zagin Ƙur'ani, da Allah ba ingiza su aka yi ba? Wallahi ingiza su aka yi. Su ba su duba ƙur'anin ba, sun ga ina matsala a inda ita cikin ƙur'anin. Amma tunda an ce musu ƙur'ani bai nuna addini, ba raka'a, ba sunan mata annabi, ba wane ne, ba salatin annabi, ba wa duka babu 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 dai. In ka zo ƙur'ani a wurin sunan ta ƙare. Walaqad taraknaha aya, Allah ya ce mun bar jirgin gashi nan zaka iya ganin sa ya zamanto abin al'ajabi. Fa hal min mudakkirin, ko akwai mai tunani na hankali? Me yasa aka hallakar da waɗancan mutane da ruwa ta sama da ƙasa? Saboda sun gaskata littafin Allah ne ko dan sun ƙaryata? To kai ɗan lelan Allah ne zaka ƙaryata Alƙur'ani, kai mai ƙazafi, Allah ya baka ka zauna lafiya? Kai ɗan waye? Sai ce fa kaifa kana azabi, ya kaga azaba ta wani zur da sakamakon gargaɗin da aka ƙi. To ma ai yanzu ma sakamakon ƙin gargaɗin Allah, ya kaga azabar? Ni ma tambaye, ya haganta a Zamfara, ya haganta a Katsina, ko ba haganinta? To kai wajen Neja ko Kaduna ba haganinta? To nan kanan fa ka hau a daidaita, yaro jikan ka ɗan shekara 9 ya nuna ma wuka, kana gundi duk tsayin ka ka ba shi waya. Wallahi sai ga ya zare wa dogo waya, duk tsayin mutum sai ya ba shi waya. Kuma a cikin yan uwanka kake, ba mai kawo ɗauki, ba ceto. Sai ka je lahira mala'ika ya kama kaka ce za a cece ka. Ga ma ɗan ta'adda ma a duniya ka kasa samun wanda zai taimake ka a kansa. Jami'an tsaro suna ta fama da bala'i iri-iri, mu muna fama da shi, su suna fama da shi. Gidan firsin ne ma yake cika, amma wajen karatun Ƙur'ani alhaji kamar an saki bam, sai wani da wani. A haka labarin yake. Ya ce fa kaifa kana azabi walaqad yassarna alqur'ana.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Ya ce walaqad yassarna alqur'ana, shi wannan qur'ani shi kadai muka sauƙaƙa lizzikir dan a tuna wa mutane Allah da alqur'ani. Fa hal min, yanzu sauƙin ya kai da Allah kai wa kanka adalci, ka je alaran mai karanta ma wa laqad yassarnal qur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Yawa dama ka iya baƙin ya fassara maka, sai bayan kwana 2 ka zo ka ƙara aya ɗaya, bayan kwana 2 ka ƙara aya ɗaya. A wata kana da aya nawa? Kana da aya 30. Haka yake? To ka ninka ta a shekara ka ga yadda za ka yi karatu. Aya ɗaya duk bayan kwana 2, a kwana 10 kana da aya 5, kwana aya 15 a wata kenan. Aya 15 a wata. Aya 15 ɗin idan aka zo aka ce to akramaka Allah zo kai mana jawabi akan matsayin manzon Allah ko wurin maulidi ne, a cikin aya 15 ɗin nan ba za ka yi ba. Kuma rukuwa za ta yi gam gam kamar yan dubu dubu a aljihu. Amma ashar to illa masha Allah, wata ashar ɗin ba ta bi aya Qur'ani wahala. To amma da yake tun kana tsotso a nono kan iya ta wannan sai ka ganta kamar da sauƙi, ko ba haka ba ne? Yace kaza, jama'a ku kalli Qur'anin yau fa an zo wani gurin sai a ta haƙuri. Yace kazzabat adun, haka adawa ma sun ƙaryata Salihu ne ko Hudu, sun ƙaryata Hudu. Yace fa kaifa kana azabi, ya kaga azabata wani zur da sakamakon gargaɗin da aka yi suka ƙi. Su kuma ta ina Allah ya kullo musu? Sai ce inna arsalna alaihim rihan, kuna da ƙarfin mulkin, kuna da jami'an tsaro, kuna da tsaron, sai Allah ya turo iska. Gaya min nau'in jami'an tsaron da za su tari iskar su kuma. Kuma sarsarin wadda take bugawa, saboda bugawar ma bari ka ji yadda take wa mutane. An turo ta fi yaumi na hasin, a wani ne na bazata, a lokacin da yanzu wannan kidnap din ba a bazata ya zo al'umma ba. Ai a bazata ya zo. Tun ana yi ana ca sai masu kuɗi, ai maganin su kenan, ba sa zakka ana ɗauka, yanzu marasa kuɗin ba a ɗauka. Mace ba a ƙauye jama'a da ya akuyar ta guda da kajinta guda biyu ba ya ɗauke ta a kai daji, kuma farkon tayi a ce miliyan 10 ake so.
To akuya ce za a roƙi wani dillali ka daure te miliyan 10 ko kazai?
Ɗin danginka.
Dan Allah ba za mu tambayi kanmu ba me muka yi wa Allah muka shiga cikin wannan jarabawar? Ni na yadda, kai ma ka yadda. Wallahi damar da Allah ya ba waɗancan suke wannan abun a daji, akwai waɗanda dalilin su ne a gari har suka samu ɗaurin gindin yin hakan. Dalili abin da nake nufi, mu ɗin na garin mun ƙi Allah 100%, Allah ya sarrafa su kuma a kanmu. Wannan shine gaskiyar magana kawai. To yanzu gashi an turo iska fi yawmin nasin mustamir, wadda aka riƙa maimaita ta, wadda take maimaituwa bayan ba ku gama shirya kayayyakin da ta muku ɓanna ba, kwazon sai a ce to ga wata nan daga gabas. Tanzi'un nasa, abin da a ɗabi'a.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر، فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Wai har yanzu fa musulmi ba su wuce zage-zage ba. Wani ya ce da maulidi, wani ya ce babu, maƙiyin annabi ne bai ce da maulidi ba. Duk ayoyin nan mu tsaya mu duba, wai tukunna ma mu tsaya mu duba karatun nan fa da muke, maulidin manzon Allah muke yi. Wa ya zo da ayoyin? To da mun karanta su sai mu tuna haihuwar manzon Allah.
Shi ya zo da ayoyin.
Shi ya zo da ayoyin, ko ƙarya aka yi ma?
Dole a tuna shi ko shi da.
Dole ka tuna manzon Allah da ka buɗe Ƙur'ani. Tunda yanzu kana buɗa na same kana ta karanci, a malam Mudi takara kake ce, to shi wannan Ƙur'anin kuma wa ya zo da shi?
Dole ka ce manzon Allah.
To ai zai gama izgilanci ne mai ma. Har ma akwai tambaya wa ya zo da Ƙur'ani? To kai in ban da an rena maka wayo kuma ana karanta Ƙur'anin a ce maka ba a san annabin, ai ina ga an mai da kai wani abu kuma wallahi. Wallahi an rena ma hankali. To yanzu maulidin na gaskiya shine a buɗe littafin da manzon ya zo da shi a karanta a fassara. Yomu duk sati ba mun maulidi a wurin nan, ganewa ne ba kai ba. Duk satin Allah mun yi abu. Kai mu wallahi kullum ma. Tunda wasu ma da safe suke zuwa su yi maulidin su kafin su tafi kasuwa a nan gurin. Wasu kuma da daddare ai maulidin annabi kafin a tafi kasuwa. Har sai an zo an ce ma kai maulidi. Ai dai kana karatun Qur'ani kawai kana maulidi. Sai ya ce tanzi'un nasa, ashe ma Aisha ma na wurin yan maulidin. Na ƙara muku ƙarfin gwiwa. In dai kana son maulidi na gaskiya na tuna haihuwar manzon Allah, to buɗe Qur'ani. Shine kawai karatu. Za ga tana kaɗe mutane a ɗabi'a kuwa, za ga mutum ɗan tsut, ko da bai da tsayi ko wada ne, duk iskar da ake haidai ta riƙa ɗaga rigar.
Shi dai ba ta
To ai ba aiko ta ta ɗaga shi ba. Amma wannan da suka ƙare ta littafin Allah sai aka ce to har mutumin ta riƙa ɗagawa. Tanzi'un nasa, ta riƙa banke mutane ka annahum a ajazun. Idan ta banke mutane kai ka ce kututturen dabino ne ya faɗi ƙasa. Shi yasa in ba ni na iya nan saboda kirme sai aka ce to shi wannan ba samu dan idan ya faɗi ƙasa tsayinsa daga nan sai ya kai ɗan batta, wani ya kai Hadeja. Ba alaji. Yasa Hadeja ma suka fi tsayi kila. Sai ya ce nakalin munƙa'ir, kai ka ce kututturen dabino ne wanda aka tuge aka jijjige shi. Fa kai fa kana azabi wa nuzur. Ya kaga azaba ta da gargaɗin tambaya. Za a yi taron ɗaliban ilimi, za su yi hadda ƙura'a, za su yi hadda Bukari. Na ce to na ga shekara nawa za a yi a yi. Kai ma ka dage wallahi, sanda za su kama hadda Bukari ka kama hadda Ƙur'ani, a ga wanda zai riga.
A gani ba ƙwarai.
Hadda. To ai kuwa aiki ya samu. Fa hal min mudakkir, da Allah ko akwai mai tunani na hankali a cikin ku ya duba ya ga littafin nan na waye ne? Bayan na waye ne, wa aka aiko da shi kuma? Ni kalmar nan ta ba a san annabi ka karanta Qur'ani, a ƙarshe in kana neman limamin jahilai a duniya in ka samu wannan mutumin wallahi ka ƙare. Saboda shi har yanzu bai ma san wanda ya zo da Qur'anin ba ma, bai ma sani ba. An ce mai Qur'ani ba daidai ba ne, bai san wa ya zo da shi ba ma. Kazzabat Samudu, kaji masu ƙaryatawa ma ba su ƙare ba.
كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب نشر.
Abin da ya sa fa ba ku ji an kira 'yan Najeriya ma sun ƙaryata ba, dalili ɗaya ne, saboda wahayi ya ƙare. Da ana wahayi sai ayat ta zo. To dan wahayin ya ƙare ne.
To sai ake baka labarin na baya masu ƙaryatawa irin ka na yau. Sai aka ce me? Kazzabat Samudu bin nuzur. Samuda ma sun ƙaryatar da gargaɗin da aka yi musu, suna ganin Allah ma wasa yake, ko kuma iyazu billahi Allah ma kama ƙarya yake musu. Faqalu abasharan minna wahidan, su kuma sai suka kamu da ciwon hassada. Suka ce yanzu mutum ɗaya minna daga cikin mu nattabi'uhu za mu sa mu tabi, wai sai abin da ya ce duk mun zama ba mu da hankali. Suka ce inna izan lafi dalali, ai in muka yi haka mun zama cikin wani bata wasu ur tare da taɓin hankali. Kaga sada ya zo. Suka ce wai a ulqiya zikiru alaihi, yanzu shi za a gabatar wa tunatarwa alaihi shi kaɗai min bainina tsakaninmu, Allah ya rasa wanda zai zaɓa sai shi. Kaga sada ta shigo. Kuma miyagun malaman nan wallahi ina tabbatar maka sun tabbata ba su da abin faɗa cikin littafin Allah, sai dai suna ganin in ka faɗi gaskiya suka ɗauka kamar kai ba kowa ba ne, kawai sun faɗo. Yanzu dan Allah wanda aka yi wa tambaya, matan nan da ta yi mai tambaya ta ce wai meye dalilin da mace aka ce idan tana al'ada kar ta yi azumi, ya ce ki je ki tono manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya miki. To kai ka san hujjar ta ƙare ne ai.
Ba dalili ba.
Ko ni dai da nake ɗalibinka na 100, ai zan samu abin da zan faɗa tsakani da Allah. Ni da ban shugabanta kowa, shi kuma shugabanta ƙungiya yake ma. To da ya ga ba amsa, zuciya kuma ta dugunzuma, sai ta yi wani haukan da ya fi ma rashin amsar ba. Kuma wallahi ba a ce ya zagi annabi ba, kuma zagi ne. Yanzu ko mahaifinka na zo na ce wai me yasa babanka sanda yana da rai bai cin dan wake, sai ka je hon magirbi ka ce je ka tono shi ya gaya ma. Ka ga ya haifi da. Ka ji ba? Wai mai karanta tambayar ma ya ce subhanallah, subhanallah, kuma nashi ne fa almajirinsa.
Abin ya yi muni.
In baka sani ba kawai baka sani ba, ba laifi kai ba. Bari a koya ma karatun duk da kana da takardar jami'a. Ai yas'alunaka wa yas'alunaka anis sa'a Ayyana mursa.
Ayyana.
Mai Allah ya ce? Fi ma'anta.
Min zikira.
Sai Allah ya ce da annabi ina kai ina ambato kiyama, na gaya ma. Ai da aka yi maka tunda baka san me yasa aka hana ta azumi ba, sai ka ce baka sani ba. Wannan ba zai sa tudun kai ya dawo ƙasa ba. Ai haka ake yi. Kuma wallahi amsa fa mai sauƙi ce. Wallahi mai sauƙi ce a wurin almajirin Qur'ani. Kazzabat Samud bin nuzur faqalu abashar mutuna aw ilqiya alai zikru. Sai suka ce Allah ya ce to ku kalli wani zagi da suka yi wannan annabin. Suka ce bal, to idan aka kawo irrabi ibdali sai suka rushe suka ce zancen banza ma yake yi, wa iyazu billahi. Yau kai in ka karanta wa jahili Qur'ani ya ce kalaka ta kake yi, zagin ya kai rashin mutuncin wannan. Bayan an ce zancen banza yake sai aka ce huwa kazzabu, shi mai cikak, wato idan aka ce kazzabu mai yawan yi wa Allah ƙarya, kuma ashiru watsatse. To kai dan waye ba za a zage ka kan Qur'ani ba yau? Allah ya ce to ku yi haƙuri.
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
Jama'a ku lura da wani abu. Yanzu maguzawa sun ce da annabi kazzabu mai yawan ƙarya, ashirin watsatse. Annabi ya zo ya ce to bari in yaƙe kun kashe ku. Ayya, sai Allah ce saya alamu na gadan, ƙyale mu da sura na gobe za su san manil kazzabul ashir, waye makaryacin waye watsatsan, ƙyale ni da su kawai. Duk da malamai sun ce wanda ya zagi annabi ba tuba, ba tuba. To yanzu wanda ya ce, wanda ya gaya wa annabi wannan galatsi cewa a gaya mata ta je ta tono manzo Allah ya zo ya gaya mata amsa, ba wulakanci ne ga manzo Allah ba? Ba wulakanci ba? Zai tonin kalmar ka tono shi ma ta dace da manzon Allah? To akwai wani abu jama'a, gashi nan a ƙasa. Kun ga idan Allah ya jaraba ku ya ce ku yi kaza, Ko ya nuna kaza yana cewa yana da daraja, idan kuka wulaƙanta shi zaman lafiya ya ƙare. Ga dabba taguwa, inna mursilun naqati. Allah ya ce mu ne masu turo taguwa wadda kuka sani taguwar bi dalili al-alif walla. Taguwa za ta zama fitnatan lahum, jarrabawa a gare su. Fartaqihum, ka jira su, ka ƙyale mu da su. Wasdabir, ka yi haƙuri akan wulaƙancin da suke maka. Wa nabihum, ka labarta musu in taguwar ta zo, kawai tsarin da muka yi annal ma'a qismatun bainahum, ruwan shan zai zama rababbe tsakaninsu, kulli shirbin, kowane sha muhtarabun, akwai wanda zai halarta. Wannan shan mutane ne, wannan shan taguwa ce. Dan Allah jaraba wannan me matsalar ta a ciki? Allah ba ca ya hana ku ruwan shan ba. To amma abin da za ku lura, dabba ce Allah ya ce a haka yake so a tafiyar da tsarinta, amma da suka yi mata ta'addanci fa Allah ya halakar da su. Yau ka dubi yadda ake wa Qur'ani ta'addanci. Dokokin Allah, waccan fa dabba ce, dalilin Allah ya mutunta ta. Fanadau sahibahum.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Jama'a kun
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
To yanzu ku duba ku gani. Sai Allah ya ce fanadau sahibahum, sai suka kira abokinsu ɗan ta'adda. Fata'aɗa ta'adiyu shine ɗan ƙundumbala. Fata'aɗa sai ya ƙundumbala ya shahada ƙuda faƙara ya soke tago ya ce abin da Allah zai yi. Kai kuma ka yi ƙundumbala ka zagi ƙur'ani ka ce Kala Kato. Taguwa ce wannan dabba. Amma da aka taɓa ta Allah ya ce to ai shikenan dabba ce. Sai ya ce fa kaifa kana azabi. Yaya azaba ta wa nuzur da saka. Wannan kalma abin da yasa muke jaddada muku kuna cikin bala'i ne da kuke faɗin ta, wallahi jahilci ya ɗauke ku. Kuma faɗin ta ba zai sa mu ba Qur'ani ba. Kar ka bata kanka lokaci, amma muna shaida muku kuna cikin bala'i, kuma Allah baya barin wannan adashin sai kun ɗauka. Kuma adalci da zamantakewa da haƙƙi, idan ka ga mutum zai shiga cikin bala'i, adalci shine ka gaya masa. Kuma wasu sun shiga dan ba su da kalmar da suke furta Qur'ani in ba wannan ba, to ka jira bala'i tukunna. Wataƙila ma mu ne ba mu sani ba, ka ma fara, an ma fara maka ɗanɗane. Ya ce inna arsalna alaihim sayhatan, dalilin Allah ya ce a bar taguwa sun ƙi, sai Allah ya aiko tsawa wahidatan ƙwaya ɗaya tal. Tsawar da kake ji ba ƙarar kake ji, amma dutsen ba a ba shi dama ya sauka a garin ba ne. Amma da ya sauka fakanu ka hashimil muhtazir, suka zama kamar Hashim karmami almuhtazir irin na mai yin shinge, ya zama daga-daga, mutane sun zama naman su daga-daga. Tsawa ƙwaya ɗaya, bam ɗin Allah ƙwaya ɗaya. Jama'a me yasa aka saukar da wannan bam ɗin ƙwaya ɗaya? Dabba ce Allah ya ce kada ku kashe min ita, suka kashe. Ina da a kashe mai karatun Ƙur'ani? Ina da a kashe mai wa'azi? Ina da a ƙaryata littafin Allah ɗin? Dabba ma Allah ya sako bam daga sama ya yi daga-daga da naman mutane, dalilin Allah ya ce a batta an ƙi bari. Ina wanda ya ce ba zai ba Ƙur'ani ya motsi ba? Anya ana duba Ƙur'anin nan sosai kuwa? Ko kawai an zo dai ana baka labarin Adawa da Samudawa suna maruzu sun yi, yanzu ba suna maruzun kake ji kai? Wani sharrin ma da wasu ke yanzu ya fi na maruzun. To matsalar da aka ba mu jama'a, an ce wai Ƙur'ani ba bayani, ba bayani. Shekaran jiya nan an kira ni daga wani gari Albasu, nan jihar Kano ne. Yawwa, ya ce ya saurari wani karatu mama tambaya ɗaya ke so mun. Na ce to wace iri ce? Ya ce ya za ka yi da bilbayyinati wa zubur wa anzalna ila menene wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Idan ba mu ɗauki bayanin manzo sallallahu alaihi wa sallam ba a nan ya za a yi? Sai na ce to na gode. Na ce bayanin manzan nan a wane littafin na manzan zan je in gan shi? Ba haka ya kamata ka ce mun ba. Na ce kai baka tsara mun tambaya ba, kai ban tsara ma tambaya ba, kai za ka tsara mun?
Na ce tambayan nan ɗaya ce, a wane littafin na manzan Allah zan je in ga bayanin manzan? Ba haka nake so mu yi da kai ba. Na ce to shikenan, baka da lokaci, ba abin da za ka iya. Ni matsala ta ka ce ga littafin manzan Allah bayan Ƙur'ani ga bayaninsa, na fi ka yadda da shi ma. Ni littafin manzan kawai nake nema yanzu. In kuma ba na manzan to a yi haƙuri. Yawwa, wannan daidai tabbata na manzan a dawo cikinsa. Walaƙad yassarnal Qur'ana. Allah ce mun sauƙaƙe Ƙur'ani lizikir dan a tuna wa mutane Allah. Su kuma mutane abin da ba so kenan. Sun ɗauka wa'azi cin mutunci ne, zagi ne, ba haka ba ne. Ana farautar ka ka fita daga cikin wani haɗari, fa hal min mudakkir, ko akwai mai tunani na hankali? To bayan waɗannan sun ƙaryata, wa Allah ya ɗaga wa ƙafa daga inda aka lissafo mana wanda suka ƙaryata Allah, har yanzu ba a samu wanda Allah ya ɗaga wa ƙafa ba. Har yanzu ma ga wasu. Kazzabat qaumu Lutin.
كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Ko da yake alhamdulillah, karatun malam na satin da ya wuce ya ce yanzu fa duk wanda ma ake so ya gane Ƙur'anin ya gane, duk wanda ka je na Kala Kato dama bai da amfani, jakin gari ne. Masu amfanin sun fara ganewa. In to an gaji ya faɗa, ka kira shi ka ce to zo kai mana faɗakarwa ta aya 10, ba zai iya ba. Kaga in ya shigo bai da amfani. Rashin amfanin ne ma yasa in aka ce zai tattauna da kai addini, Allah ya maka shaida ya ce kakka fara wahal da kanka. Yanzu duk masu hankalin da wanda ake buƙatar su gane, alhamdulillah sun gane. Kai kuma da kama kara sai dai a ce Allah ya raka taki gona, takin ma a kai shi can ɗan amar. Kazzabar qaumu Lutin, kaji mutanen Lut su ma sun ƙaryatar da bin nuzur, gargaɗin da aka yi musu. Aƙidar ɗan adam ƙaryata wannan, ƙaryata wannan, wai abin da muke mantawa ko ba mu duba ba cikin Ƙur'anin, babu fa duk al'ummar da kaji Allah sau kawai bala'i ƙaryata littafin ne. Yau mu kamar an mana wahayi, an ba mu satifiket, muna sallah mu ƙaryata, mu zagi Ƙur'ani, mu rena, mu ce ba kaza, ya kasa kaza. Illa ala Lut, Allah ce sai dai muka cire mutanen Lut waɗanda suka yi imani da shi, na jainahum bi saharin, muka tsallakar da su da duku-duku. Wannan ni'imata min indina. To abin da yasa in lamari ya ci tira, kai dai haɗa da addu'a, in bala'in ya shi bala'in ya zo Allah ya tausaya. Haka wanda ke godiya ga Allah bai faɗa da littafin Allah, muna irin wannan sakamakon. Ko da bala'in zai same ka sai kaga Allah ya sassauta. Amma bala'in ya same ka kana faɗa da Allah shine tashin hankalin. Walaƙad anzarahum baɗashatana.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
Ɗazu na yi wata magana na ce jama'a ba mai faɗa wa Ƙur'ani ƙalaƙata bala'i bai same shi ba, babu shi. Babu shi. Nan da ni da Alaramma muna kan mumbari muna jan baki, ana jan baki muna karatu a Zaria. Wani ɗan iska fa ya dinga jifa cikin karatun nan. Ni a ranar na sha faɗi, na dawo Kano ma takalmi na a wajen muminai sun sace shi 'yan gari. Ba takalmi na dawo Kano, sai da na zo ina jin rijiyar lemo na sai silifa. Dutse a bayan Alaramma aya Ƙur'ani yake ja, kuma ɗan izala ne mai jifa. Amma abin mamaki, ba a je ko ina ba sai da aka fito da shi tsirara gidan mata aure an kama shi. Ka san ƙauna annabi in ta yawa haka kuke yi. Wannan musulmi ne fa yayi mana haka. Akwai mai girma tafidan Daura yana zaune a bayanmu akan kujera, dutse a kansa ya faɗa. Basalake ne, dalili ya je wajen Ƙur'ani. Irin wannan karatun na waɗanda suka yi Ƙur'ani haka, a nan ƙaramar hukumar Bagwai, akwai mai kuɗin da ya ce in yana raye ba za mu je garin mai karatu ba in dai kuɗi na aiki. Shekara ba ta dawo ba sai da akuya ta gagare shi. Kuɗin akuya ya da ya gagare, har yanzu yana nan. Kuma mun koma garin mun yi karatun. Saboda a garin yana ganin ba mai 'yan kuɗi kamar sai ce in dai kuɗi na aiki ba za a karanta Ƙur'ani a garin ba.
Shekara bata dawo ba suka ba aikin, muka koma mu ko muka yi karatu a nan ƙaramar hukumar Bagwai. To balle ɗan tsintsin ka ɗan aku yanzu yana ina? Ko baka san shi ba ne? Hawa ba alaji ƙur'ani. Su malam aku sun yi wani wajen. Ku yi a hankali, ku yi a hankali. Allah ba a yi mai haka. Yanzu mutum yana so ya je ruwan fili fa, in ba sa'a ba wallahi yana ji yana gani kafin ya wuce dajin nan na Sakkwata alaji sai ya shekara 3 yanzu bai je ba, kuma dangi na can. Ai magana ce hanya ba kyau, shi ma bai da kyau din, kuma ina nan yana faɗa da Qur'ani a Kano. Ku yi a hankali, shawara muke ba ku, duk shegantakar da za ka yi kakka taɓa Qur'ani. In ka taɓa aran lokaci ne, lokacin da ba zai maganin kishirwa ba, bala'in na nan tafi. Gaskiya ban manta ba a ran mama Aisha. An yi haka muna zaune fa, ba ma karatun muke ba, a bakin masallaci. Aka cika tsumma da ƙasa tif, sai gashi akan muntari ne ko? Tsumma da ƙasa saboda baƙin cikin masallacin Ƙur'ani muke karantawa. Amma abin mamaki da yake ba a yin kuɗin goro, ‘yan unguwa wanda ba mutum ɗaya cikinmu suka tashi suka bi shi suka kamo shi suka yi mai hukuncin da ya kamata.
Kwakwaɗa mai magi.
Mu ba mu ce komai ba ma. Zaune fa muke a bakin masallaci kafin magariba. Laifi a wurin muna cewa Ƙur'ani, tsimma aka cika da ƙasa aka je tsakiyar mu. Laifin an ce Ƙur'ani ba hoyiwi muke sha a gurin ba, ba shalisho muke sha a gurin ba.
Sai ya yi wannan abin ba.
To mun da take da daɗi in kai mana Allah ya ce mu yi haƙuri zai rama.
Insha Allah kuma ya rama.
Yana rama, ya rama fi'ili madhi kenan, yana rama fi'ili mudari'i marfu'un bi rimma har sama. Rimman ma sama take. Shi yasa ni wallahi har kullum mutane nakan tausayin masu faɗa da Ƙur'ani ba su sani ba kuma. Saboda na yi imani idan bala'in ya zo ba shi da magani. Sai dai jinkiri kawai. Walaƙad sabbahum ko? Walaƙad
ولقد صبحهم بكرة عذاب.
A'a. Walaƙad anzarahum baɗashatana. Allah ya ce mun gargaɗe su da bala'in mutum bai zo ba, fata marau suka yi shakka. Yanzu masu karanta Ƙur'anin ba shakka suke yi ba. Ji suke hakan ma shine cikar imani, hakan ma yanzu ba wani nan aka turo ke cewa duk wanda ya kuskura dan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. In yayi haka arne ne. Duk da tambarin ya ayyuhal kafiruna ko? Ai amanu ce ma. To duk da wannan tambarin da Allah ya wai wanda ya hakan arne ne. Dan salafiya ne kuma. Domin ba malami ba ne zai san ai malami ne dan uwanka halin ku ɗaya. Wai arne ne. Jama'a ba gara dan shalisho da wannan ba. Wallahi alazim gara dan shalisho da wannan. Saboda dan shalisho yana ganin darajar Qur'ani wani. Har sadaka ya ba mu ma akan Qur'ani. Kuma ya ce ai wa tsohuwarsa addu'a. To yanzu wanda ya wannan kalmar kana jin zai zo ya ba da naira 10 ya ce mai addu'a dalilin Qur'ani. Shi yasa ya ce fatamarau sai suka yi shakka wa nuzur, haka yake ko bin nuzur, suka yi shakka da gargaɗin da aka yi musu, suna ganin Allah kamar wasa yake musu. Walaqad rawaduhu.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم.
Na'am.
فذوقوا عذابي ونذر.
Na'am.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
To kaji aikin da Allah yake ba su littafin Allah. Walaqad rawaduhu, sun tunkaro Lut, shi bala'in da ya fuskanta kenan, yana gida a zaune in yi baƙi ƴan luwaɗi su zo su ƙwace mazan su yi fasadi da su. Wata rana Allah ya ce to ƙarshe ya zo. Walaƙad rawadu, ƴan unguwa ko ƴan gari suka tunkaro Lut azzaifihi dalilin baƙin nasa, faɗa masna a ayunahum, kafin su ƙara zo maka makantar da idanun. Maimakon a nuna maka dalili fa, An tinkaro za a yi faɗa da mai isar da saƙon Allah an makance, sai boka ya ce maka to ga maganin layar zana. Da ka shiga sai idan kowa ya makance ba a ganin ka, faɗa manna ayunahum. Fazuqu azabi wa nuzur. Jama'a, wannan aikin ba kariyar Allah ba? Kuma makantar da likita ba zai iya maganin abun ba. Walaqad sabbahahum bukratan. Allah ya yi musu safiya da duku-duku, azabun kai shine fa'ilin. Azaba ta yi musu safiya bukuratan da duku-duku, mustaqirrun, azabar da za a tabbatar da ita kuma ba ranar janyewa. Shi yasa lokaci Allah yake bayarwa. Yanzu arnan Nuhu ba sai da aka ba su lokaci 950 ba?
Ƙwarai, gaskiya sun samu lokaci.
Iya lokaci. To kai yanzu dan an yi shekara da shekaru kai ma ane maka sai ka jira. Wa in ma nuriyannaka ba'd allazina idhum aw natawaffayannaka. Wani adashin fa Allah ya ce sai ba kama za a ɗauka. Kuma sai an ɗauka.
Dole ne.
Fazuqu azabi wa nuzur. Walaqad yassarna alqur'ana lizikr. Har yanzu dai qur'ani ne ake sauƙaƙewa. Sai dai fa hal min muddakir, ko akwai mai tunani ya kama sassauƙan littafin dan ya zauna lafiya? Saura mutanen babbar gayya.
Lalle.
Walaqad jaa ala.
ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Lallai.
أم يقولون نحن جميع منتصر. سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Kaji qur'ani. Walaqad jaa ala fir'auna nuzur. Mutanen fir'auna ma masu gargaɗi sun zo musu. Kazzabu bi ayatina. Sai suka ƙaryatar da ayoyinmu kulliha. Su ɗaya ma ba su ce sun yadda ba. Gara ɗan uwanka shi ta raka'a ce bai yadda da ita ba. Da ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ita ce bai yadda da ita ba. To su kulliha ne. Shi numinu bi ba'arin ne wa nakfuru bi ba'arin. To ga masu kulliha. Duka ma. Ƙarshe ma bayan ya ƙaryata kulliha ma ya ce shine ma Allah. Amma a lokacin Allah ya kama shi. Musa fa yana jariri ya taso gidan ya tafi wani gari balaguro, balaguron dole. Ya je kiwon shekara 8 ko 10, ya zo ya dawo da amaryarsa, Fir'auna na mulkin. Da Allah bai ce mai komai ba, balle kai mulkin dimokuraɗiyya shekara 4. Dan Allah, dan annabi. A hakan kuma zaka ce to mu irin wannan ba za mu yarda da wannan aƙida ba. Yo kai ma Allah bai gama, shedan ma bai gama yarda da kai ba ma tukun, balle baka mulkin da zaka daɗe. Shekara 4 ba. Kuma kana so kai 8 sai dai kai da bala'i a kashe wanda aka ga dama, a murɗa wanda aka ga dama, sannan kai 8. Daga 8 ɗin kuma kai ma labarin ya lalace. To shi ko Fir'auna fa ba a gaya ma iya adadi, kai yan ba ni na iya ma su suka shekara nawa? 4,000 ko 400,000. Wannan tatsuniya ce, ba wannan karatun ake ba. Abun lura, ƙarfin mulkin Fir'auna da tattalin arzikinsa, Musa ya yi tafiyar da ba shi da abin da za mu iya misalta ma yanzu ₦5 ya bar garin. Dan lokacin da ya je can garin ya koma inuwa ya zauna, summa tawalla ila zilli faƙala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya ce Allah gani ba ni da komai, duk abin da ka saukan min yanzu ni mai buƙatar sani. Ko dai abinci da babbe ko me dai, duk dai mai ma Allah na zo bango.
Ana dai buƙatar ta.
Yau fa shi ya dawo kuma ya zama mai mulki. Saboda idan wahala ta yi wahala kakka saki ƙur'ani, zagi in ya zagi kakka saki ƙur'ani, lokaci na zuwa. Allah ba zai sake ka ba. Insha Allah, Allah ba zai sake ka ba. Shine karatun. Shi yasa ya ce kazabat ala menene? Walaqad jaa ala fir'auna nuzur kazabu bi ayatina kullaha fa akaznahum, muka kama su akaza azizin, kamu irin na mabuwayi wanda ba mai zuwa ya kwata, kuma kamun muqtadir mai cikakken iko. Sai ce to wai aku farukum, ku ɗin nan na yau, irin waɗannan sakarkarin kafiran naku, kairun su suka fi fir'auna min ulaikum, su suka fi waɗancan kafiran nan. Duk iya kafircin kafiri na yau da munaficin munafiki na yau ba zai kai munafici da kafircin mutanen fir'auna ba. To tunda ba su samu mafita ba, amlakum bara'atun fi zubur, ko ku kuna da wata makubuta a cikin littattafan Allah ne, an yadda ku yi abin da kuka dama ne.
Kamar mu ake tambaya yanzu ba. Shin muna da wata makubuta ne mu yi abin da muke so saboda mun ce mu musulmi ne? Mai zina yayi, mai sata yayi, mai kisan kai yayi, mai luwaɗi yayi, ɗan ta'adda yayi, mai shan giya yayi, mai tsafi yayi, shikenan da an motsa an kira Muhammadu ka ce sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam din shi haka yayi. To a riƙa yi a hankali. Kuma inda za ka gane ɗan adam yana da ɓatan basira, ka ƙi Allahn duk irin ɓannar da za ka yi ɗin kuma ka kasa tara kuɗin.
Eh, ba dole ba ne ba.
Wallahi malam, ka bi dare, ka tsallaka gidan mutane, ka kwashe dukiya, ka kwashi kaza, ka iyakaci a shan shalisho da guyi kuɗin zai ƙare. In yi sati 3 bai samu gidan da ya shiga ba, ba naira 100 aljihu.
Sai ƙwace kuɗin yara.
Amma da yake basira ta ɓace, sai dan an aiki yaro zai so sigan safe ya ga 200 ya fusge ya gudu.
Ƙwarai.
Haka fa ake rayuwar. Ni da a ce an yi iskancin ma ana kuɓuta daga talaucin, to daga lokacin ma kuke ɗaura aminci da shi. Wallahi haka yake. To amma basira ta ɓace. Walaƙad yassarnal qur'ana lizikri fa hal min mudakkir. Haka yake ko? A'a, am yaquluna do da an am yaquluna nahnu jami'un. Kaga irin aqidar su Fir'auna da an motsa ya ce to mu fa taro ne mun tasirin masu taimakon juna, idan muka ga dama murƙushe ku mu ne ƙasa. Sahihu zamul jam, sai Allah ya ce kar ku damu da wannan surutun, za a tarwatsa taron. Ai labarin haka yake. Wai wallunal adbar, dama an kaji ana kafa hujja da yawa, to gaskiya mutum ya taso daga kamun kwado he kamun kwado. In dai kaji ana kafa hujja da yawa, to kamun kwado yake. Oho, kai ka san shi ma ishe garin, ba dai ka san daga inda ake kiran ake kawo kwadin ba. Bididdigi kwai zaƙin miya. Allah ya ce waiwalluna dubur, za a tarwatsa kuma ku ba da baya ku bar Ƙur'ani. Shine karatun. Sai ce bali sa'atu mau'idun, bari mu karasa ayoyin nan guda huɗu. Ba ai surar mata kusa kariya, sauran aya huɗu sai mu tashi. Yace bali sa'atu, haka yake ko? Aya 5 kenan ko 6.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهي وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Bali sa'atu mau'idun, sai Allah ya ce kash, kai ta haƙuri, akwai tashin kiyama, shine inda aka yi musu alƙawari. Wasa'atu, tashin kiyaman nan na lokacin nan adaha shine mafi tsanani ga ɗan adam, bala'in da bai taɓa ganin irinsa ba. Amaru, in kana jin wani ɗaci na bala'i shine mafi ɗaci. Innal mujrimina kajiba, yan tsallaka gida fi balalin wasu ur. Ai su ne mujrim. Idan ka ji Balarabe ya ce mujrimu shine ɗan daba. Haka zai ƙare fira lalin, ba cikin ruɗanin ba ne da bata. Dan Allah a ce in kai kwana 5 baka da 3,000. Kuma za an je nan an ɗauko menene talabijin, an shiga nan an ɗau kuɗi, an shiga nan an ɗau mashin, an tsallaka nan an ɗau kaza. Duk in an yanzu dan Allah wannan da aka turo ɗan azaran nan, mashin fa ya je ya buge mutum da ƙota a kai ɗauki mashin ɗin da ya je wajen sayarwa, ga wanda ya saya an kamo shi gashi, ya ce nawa ka saya, ya ce 10,000 na sayan mai mashin roba roba, Kuma ya buge mai shi.
Ya buge kuma mai.
To ai talaucin in kuka kulla amanar da shi 10,000 nan gani yake miliyan 10 ce. Saboda Allah ya cire albarkar. 10,000 lifan, kuma ka daki ɗan adam, kuma ka zagi ɗan sanda da jami'in tsaro a zalimi ne, kai mai sunanka. Wai da a caɓa yake, yanzu ya rasa mashin, shi yasa yake ɗan haka, bayan da zai bai da aikin yi.
Sai ya kashe wani kuma ya
Kuma sai ka kashe mutum akan 10,000. To wallahi akan wayar da bai san darajar ta ba sai ya soka ma wuƙa ya karɓe ta. Ba buƙata, ba wai maganar damuwarsa ba ne ka mutu akan wayarka, ba damuwarsa ba ne. Ya manta kamar Allah shi zai bashi a duniya. Kuma abin mamaki jama'a, ba a ganin 'ya'yan Kiristoci sai 'ya'yan masu sallah. Sai 'ya'yan masu sallah. Gobe ma kuna da taron maukibi ko? To kaga mutum sai ya fita gari ya yawo ya ga yadda ake yi. Ka dai riƙe wayarka da kyau.
A ni ba zan ce ka bata a gida ba, ka kira ka fa baka kusa da waye, ka tafi da kayanka. Allah ya ce ku gama shegantakar, akwai yau mai yusabu na finnari. Ka gama bala'in duniyar ba daɗi, akwai ran da za a yi musu jan mushe a cikin wuta. Ala wujuhim, ka san in abu ya mutu ana jawo shi, Allah ya ce to haka za a yi wannan ta fuskokin su, zuƙo masa saƙara, a ce ku ɗanɗani ƙunar wuta. Inna kulla shay'in, Allah ya ce mu duk wani abu da kuka gani kalaqanahu bi qadar, haka ko mun halice shi bisa tsari ne. Duk yadda za ku yi, idan tsarin Allah haka ya tsara, sai kun yi kun gama, Allah ya nashi. Ya ce wa ma amruna illa wahida.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Wannan ita ce aya ta 55, ƙarshen suratul Qamar. Za mu tsaya sai abin da Allah ya kai rayuwa sati. Sai Allah ya ce wa ma amruna illa wahida, muna ta cewa za mu yi kaza, za mu yi kaza, lamarin namu bai wuce kalma ɗaya ba kawai. Kalamhin bilbasar, kamar kiftawa ido ne. Yanzu Allah ya ga dama sai ya haɗa hadari yanzu yanzu nan ya kware muku gidaje cikin minti ɗaya. Ku ta mamaki. Eh, ka jina dama danniya ce ban ba sosai, ƙarya kake yi, ka danna dai hukuncin Allah, shi yasa duk danniyar sai Allah ya ɗaga ta. Shine kawai duk ina ruwan Allah da danniya, ya turo bala'in ka je danniya. Walaƙad ahlakana ashiya'akum, Allah ya ce ku yi a hankali, ku natsu, mun hallakar da ashiya'akum, iri-irin ku marasa mutunci. Ba su gagari Allah ba. Su wancan rashin mutuncin duk da aka ba mu labari sun yi, masu mulki ne fa jama'a. To mu na yanzu ba masu mulki ba ne. Fa hal min mudakkirin, ko akwai mai tunani? Idan kana da wata dama, kana jin damar za ta kai ta waɗancan, wa ma balagu mi ishara ma atainahu. Wa kulli shay'in, duk wani abu da fa'aluhu suka aikata shi, kar ka ɗauka ya wuce a banza, fizzubur, yana nan cikin littattafan aiki. Duk zagin da zaka yi wa Qur'ani, duk ƙazafin da zaka yi wa ɗan adam ɗan uwanka da sharri, bai ji ba bai gani ba. Wani kitsan fa, ba wai kuna nan rana ita yau ba ne ake cewa wai an yi waya na mutu? Ko ba rana ita yau ba ne ne? Waccan ce mun tashi, ana tashi karatu aka ce an yi waya an ji na mutu. Na ce to gani ba mu gama tattauna da mala'ika ba, bari mu gaisa da kai, yanzu bai gama mun tambaya ba. Ina ga duk kun tafi ne a ramma. Ai a mace nake jan bakin ma lokacin saboda bala'i. An gagara ma, he ma Aisha ya tafi, muna nan insha Allah. Ko da kiyama tafi kuma Aisha. He wakili. Wallahi na muka dinga nace ba ni wayan nan kaka kashe yaban, nace to gani dai tare da mala'ika bai gama min tambaya ba tukunna. Wai duk yana daga cikin yin Qur'ani ba haka. Yana nan aikin a rubuce. Wa kullu sagirin, duk wani ƙarami na gangan, domin ƙarami na kuskure Allah bai rubuta shi. Wato ba ma irin sharri malam. Ka kalli yadda Allah yake yin kishin waɗanda suka zo da littafin Allah, annabawa. Wato za ka ga mutane, karatun nan a riƙa kula da shi jama'a. Za ka ga mutane suna ta'addanci zamanin annabawa, su yi abin da ransu yake so, Allah ya shiru. Amma da sun ce za su kawo ƙarshen mai wa'azin, ba kawo ƙarshen Musa ba fa, Fir'auna ba fa, sai da ya ce daga yau labarin Musa ya ƙare a doron ƙasa. Eh, sai duk ya ce shi Allah ne, Allah ya shiru ya ƙyale shi. Amma ran da ya ce yau ƙarshensa ya zo, da shi kuma za a tafi a hallaka Musa, Allah ya ce to ka bar fada kenan. Karatun na a riƙa lura da shi. Wa kabirin mustaɗar, wanda ake rubutawa ne bisigatin ismul mafa'uli. Innal muttaqina, amma masu tsoron Allah, fi jannatin, babu yaudara, za su tabbata cikin aljanna wani harin da ƙoramin ni'ima, fi maq'adi sidiqin, a wajen zama na gaskiya. Wannan wajen zaman na ƙarya ne. Sai ai yana da gida Wane ko bai da gida, a gidan haya yake, to duk gidan haya kuke gurin Allah. Ko ba haka ba ne? Kowa tashi zai dole. Can ko sai kira shi maƙa'adi sidiƙin. Ba a ta da kai a ce kuɗin haya ya ƙare, tashi. Inda malikin muqtadir. Wannan gara tana nan a wajen mamallakin komai muqtadirin, wanda yake da ikon yin haka. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su shiga cikin wannan ni'ima. Kuma duk mutanen da suke ganin da sharri ake da'awa take tafiya, duk ƙungiyar da tafi sharri jama'a ta fi lalacewa. Duk ƙungiyar da tafi sharri ta fi lalacewa. Shi yasa da dama mukan yi wata ƙungiyar uzuri ba dan kuma muna tsoronta ba, ita ce mai ɗariƙa. Yadda suke ganin mutuncin ƙur'ani, sauran ƙungiyoyin irin na wasu dogayen wallahi ba sa ganin mutuncin ƙur'ani. Su dai tunaninsu su yi ƙazafi, su yi sharri, su yi tsiya, su yi abin da suka ga dama, su hana wani kan wani ya yi, sai dai su su yi. Shi yasa Allah ma ya hana su zama lafiya su ɗin ma. Amma ka gama da cin ƙur'ani 1000, bari ma wani karatu, 900 ɗan ɗariƙa ne, amma sauran sai gemu alaji. Abin da ya fi assalamu alaikum ya fi ka dai iya wannan. To a zuba tukuri ka sha mamaki. To dalilin an gina su akan ƙur'ani, suna ganin mutuncin ƙur'ani. Amma da an gina ka a gaban ƙur'ani, ba kaza ba kaza, su Ibnu wana sun ce, su Ibnu Badda sun ce, to labari ya lalace kuma. Kana Allah ya ce, na Ibnu Badda ɗan agwagwa ya ce, ka rasa kuma yadda za ka yi da shi ya ka da kai. To Bahaushe ma ya ce sai dai uwa ta bi shi. Ai shi yasa ba abun ƙur'ani. Wai sai dai ƙur'ani ya bi ra'ayinsu, ya bi ijma'insu. Kai,